Nijar da AU na nazari kan yadda za a daƙile ayyukan ta'addanci a ƙasashen Sahel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Ƙasar Nijar da AU na nazari kan yadda za a daƙile ayyukan ta'addanci a yankin Sahel. An kammala wani babban taro da gwamnatin ta shirya a jamhuriyar Nijar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Tarayyar Turai domin yin nazari a kan yadda za a yi amfani da shawarwarin fararen hula wajen yaƙin da ake yi da ta'addanci a yankin Sahel. Masu tayar da ƙayar baya sun ɗauki shekaru suna kai munanan hare-hare a ƙasashen na yankin Sahel, yankin da yake da matsakaiciyar damuna, sannan kuma yankin da yake da Sahara. Yankin da ya haɗa da ƙasashen Burkina Faso, Mauritania, Mali, Chadi da kuma Nijar. Ƙasashen dai su biyar ne, amma an samu tangarɗan waɗansu ƙasashen da suka fita. Masu tayar da ƙayar baya, kamar yadda muka ce, sun ɗauki shekaru suna kai munanan hare-hare a yankin da ya tilasta wa miliyoyin mutane barin muhallinsu, inda dubban suka rasa rayukansu. Wasu kuma sun zama 'yan gudun hijira babu gaira babu dalili. Wannan matsala ce da ta addabi ƙasashen da dama ciki na nahiyar Afirka. Ƙasashen Afirka sun tsinci kansu wanda ba kasafai aka saba jin irin wannan munanan hare-hare ba a yankin nasu. Amma wannan zamani, tun zamanin shugaba Barack Obama da yake mulki, ƙasashen Afirka sun fara samun matsaloli da dama. Inda aka ga lokacin da Hosni Mubarak aka fara masa tawaye a ƙasar Misira. Daga baya kuma aka dawo ƙasashe irin su Libya, su ma nan aka wa Gaddafi. Daga yin wannan faɗa ke da wuya makamai suka bazu a wannan ƙasa ta Libya wanda suke kwararowa yankin Afirka. Daga nan aka samu matsala ta Boko Haram daga Najeriya wacce ta fallatsa ta fantsama zuwa ƙasashen Sahel. Wannan matsala ta Boko Haram dai wacce har yanzu ba a samu damar daƙile ta ba. Duk da dai an ci ƙarfinsu, amma har gobe za ka ji an ce yau sun kai hari, gobe sun kai. Wannan ce ta sa AU da Nijar suka yi nazari domin yaya za a yi a shawo kan wannan matsala. Matsalar da take ci wa mutane tuwo a ƙwarya, sannan gwamnati tana kashe miliyoyin daloli domin yaƙi da wannan abu. Wannan ce ta sa Tarayyar Turai ya ga ta ga ya dace a yi iya ƙoƙari, duk da dai cewa Nijar ita ce a tsakiya. Ba ta da masu kai hari sosai kamar yadda in za ka kwatanta da irin ƙasashen Mali da Burkina Faso. Amma kullum alwashinsu shine ya za a yi su shigo ƙasar Nijar. Akwai bodoji da dama da suka haɗa ƙasar Nijar da Libya da Algeria da Mali da Burkina Faso da Chadi, wanda dukkansu waɗannan ƙasashe, ƙasar Chadi ce kaɗai mai ɗan dama-dama, wanda dukkansu suna fama da irin wannan munanan hare-hare na tada ƙayar baya. Sannan daga kudancin Nijar kuma akwai Najeriya, wanda 'yan Boko Haram suka yi mata katutu da masu satar shanu. Wannan ce ta sa AU ɗin take nazari sannan a samo hanya za a yi amfani da shawarwarin fararen hula, wanda su ne za su ba da shawarwari, wanda su aka fi kawo harin kuma su suka fi ganin inda waɗannan 'yan ta'adda suke. Kar mu cika ku da surutu, ga ƙarin bayani daga waɗannan mazauna wannan yanki.
Kimanin mutane 400 ne game da ƙwararrun jami'ai ta fannin tsaro da suka fito daga ƙasashe 10 na Afirka da ma ƙasashen Turai suka halarci wannan taron.
Au-delà de l'approche militaire, l'objectif était de réfléchir sur des mécanismes civils.
Shugaban hukumar ƙarfafa zama lafiya da kwanciyar hankali ta ƙasar Nijar, Janar Muhammadu Abu Tarka kenan, yana cewa ba idan amfani da ƙarfin soja. Manufar wannan taron ita ce yin nazari akan wasu sabbin fasa'o'i da matakai da za su iya fitowa daga jama'a farar hula game da yaƙin da ake yi da ta'addanci, musamman a yankin Sahel. Profesa Udu Ayuba, ƙwararre ta fannin tsaro daga Najeriya, ya ce taron ya cimma shawarwari da dama.
Na farko, a aiki tare, duk ƙasashen Afirka su kula da sha'aninsu, a haɗa kai a yi. Tunda dai su 'yan ta'addan nan yawo suke yi, su tashi Najeriya su je Mali, 'yan Mali su zo Najeriya, haka suke juyawa. Muka ce kuma su malaman nan na Islamiyya a shigo da su cikin gwamnati, Jiran nan a shigo da su a cikin tsarin tafiyar da ilimi na ƙasa, malaman su a dinga biyan su kamar da ake biyan malaman boko, su samu abin da za su ci, su bar tura yara bara.
Yin haka, in ji Profesa Udu Ayuba, zai hana ba ƙungiyoyin 'yan ta'addan damar jan ra'ayin yara matasa almajiran. Taron dai an tsara shi ne bisa la'akari da salon saka farar hula a yaƙi da ta'addanci da gwamnatin Nijar ke amfani da shi.
The recommendations that were formulated at the end of each panel constitute the first guidelines.
Wakilin ƙungiyar tarayyar Turai Urka Salim kenan yana cewa dukkan ƙasashen da suka halarci wannan taron za su yi aiki ne da shawarwarin da ya bayar a matsayin alƙibla.